Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta kai tayin kuɗi har fam miliyan 20 domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Smith Rowe, wato ɗan wasan ɗan shekaru 21 a duniya, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakar. Ɗan wasan da ya ƙungiyoyi da dama irin su Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest dukkanin sun yi zawarcin sa, sai dai kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ce ta kawo tayin kuɗi, duk da cewa a kwanakin baya ƙungiyar ta kai tayin kuɗi na fam miliyan 17, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi fatali da wannan tayin. A dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Marseille ta kai tayin kuɗi har fam miliyan 25 domin sayen ɗan wasan gaba na Arsenal ɗin, wato Nketiah. Ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya yana ɗaya daga cikin 'yan wasannin da suka taimaka Arsenal ta kammala gasar Premier a mataki na biyu a shekarar da ta gabata. Sai dai ɗan wasan sakamakon yana buƙatar buga wasanni akai-akai yasa ɗan wasan yake ganin akwai buƙatar ya bar ƙungiyar ya koma ƙungiyar da zai ci gaba da buga wasa kowane sati. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin don har ta sayar da ɗan wasa Eddie Nketiah, to za ta nemi sabon ɗan wasan gaba wanda zai taimaka mata a kakar wasan da za a fara a watan Agusta mai kamawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Manchester United ce take tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin siyan ɗan wasanta na baya, wato Nasir Mazraoui ɗan ƙasar Morocco. Ɗan wasan dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax shekaru 3 da suka gabata, a lokacin da ko tsohon kociyan ko kuma sabon kociyan ko kuma kocin Manchester na yanzu, wato Erik ten Hag, ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ita ce kuma take ci gaba da tattaunawa da Manchester United domin sayen ɗan wasan ta na baya, wato Aaron Wan-Bissaka, wanda Manchester ɗin ta yi kuɗi har fam miliyan 15. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kuma tana ci gaba da tattaunawa da a cikin gida don ganin cewa ko za ta iya kai tayin kuɗi har na fam miliyan 65 domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato Eberechi Eze, wanda ya wakilci ƙasar Ingila a gasar cin kofin nahiyar Turai da aka kammala a ƙasar Jamus. Ɗan wasan dai yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace take ji da su bayan ɗan wasa Michael Olise, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kwanakin baya. Ƙarshen labaran kenan.